Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga Mahadi Tech. Darasinmu na yau shine darasi na uku akan siyayya online. To mutane da na koyar da su registration sun shiga sun yi rijista a wannan AliExpress din. Kuma darasi na biyu mun yi magana akan yadda ake nemo kaya na siyarwa. To ba wai iyaka siyo kayan ba ne, akwai yadda za ka gane kan cewa kayan suna da kyau ko ba su da kyau. Shine darasi na ukun nan. Saboda idan ka ɗauki site da ake sai da kaya na siyarwa, akwai wanda ma har da akwai 'yan damfara. To duka za mu zo irin wayannan sauran sites ɗin. Bayan mun koyar da wannan, za mu nuna muku yadda za ka gane ma idan kayan nan yana da kyau ko ba shi da kyau. Saboda so da dama akwai kayan da za ka ga mutum ma ya saka maka, kamar idan ka ɗauki irin su eBay, ana sai da kayayyaki sakan wanda ba sababbi, wanda an yi amfani da su. To idan ka tsaya baka duba wane ne ma seller ɗin ba, wanda zai sai da kayan nasa, me matakinsa a cikin wannan website ɗin na siya da sayarwa, eBay kenan nake bada misali, zaka ga wani zai zo zai sa kayan babu su, sai ka biya shi kuɗi kuma a ki turo ma shi, an damfare ka. To yau kamar yadda na yi magana, AliExpress ɗin nan shi kuma zai nuna maka shin kayan da mutum yake siyarwa yana da kyau ko ba shi da kyau, kuma yaya matsayin shi mai kamfanin da yake sai da wannan kayan. A comment duk za ku gani, zan nuna duk wanda bai gane ba sai mun commenting ya samu, zan yi masa replying akan ko da ya ga wani abu wanda bai gane ba. Amma daga nan zaka gane kan cewa shin kayan da zaka siya ma masu kyau ne ko ba masu kyau ba. To amma kafin na nuna muku, ina roƙon alfarma da Allah da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku yadda zaka gane shin kayan da zaka siya mai kyau ne ko kuma mara kyau ne, ya za mu yi mu gane wannan abin? To ga AliExpress din, kamar yadda na faɗa a darasi na ɗaya na koyar da ku rijista, darasi na biyu na koyar da ku nemo kaya. To yanzu za mu gane kan cewa shin kayan da muka nemo mai kyau ne ko mara kyau. Yanzu talla ne wannan ya fito. Yanzu ga application din ya buɗe. Yanzu misali muna so za mu siyi waya, bari mu sa misali iPhone a nan gurin, misali iPhone, kun ga haka. To shin muna so mu gane wannan iPhone din mai kyau ce? Yanzu ga wata, kun ga aka nuna $181. Shin wannan, kun ga aka ce free shipping. To ya za a yi mu gane wannan iPhone din mai kyau ce ma ko mara kyau? Apple A10 Fusion, iPhone 7 Plus, 4G LTE 32 gig. Kun gani, muna so mu gane kan cewa mai kyau ce ko mara kyau, sai ka danna akan ta kamar yadda kuke gani haka. Kana dannawa akai zai nuno maka haka. Kun ga farashinta da komai da komai, ga su nan: unlocked Apple phone, iPhone 7, 7, iPhone 7 4G LTE, wannan network ɗinta ne, sannan 32 gig ne da 128 suke da ita available. Ga kalolin da suke da ita idan zaka zaɓa, ga kala wannan, kowace ga kalar da zaka zaɓa. Za gani yana caccanjawa a nan gurin, gashi haka, kowanne za ka gani gashi kala tana canjawa. Idan 32 gig kake so zaka zaɓa, gashi nan nan gurin zaka zaɓa. Idan 128 gig zaka zaɓa, sai ka danna a nan gurin. To kowace farashinta daban yake. Yanzu idan kuka kula, gashi nan 228 nan gurin. Idan ka duba kamar na danna 32 gig, bari ku gani, 181 dala, 120, 214 dala, ga 256 dala. To idan ina so na gane mai kyau ce, kawai sai na yiwo ƙasa, sai na koma baya in danna akan nan haka. Kaga ina danna zai fito da ni nan ɗinnan kamar yadda na shigo. Ga guri nan da aka rubuta order, kun ga star 5 rating din da mutane suke mata, sannan an yi order guda 407. Wasu kayan zaka ga ba yi order kwata-kwata a kansu ba. To zai nuna maka cewa kayan nan mutum fa hankalinsa bai kwanta a kai ba. Idan ka duba yanzu gashi nan order 407. To still wannan ba zai tabbatar maka da kan cewa wannan kayan mai kyau bane ko mara kyau, saboda za a iya yin oda mutane da yawa. Idan ka tsaya a nan gurin ba za a tabbatar maka da kayan mai kyau bane, saboda mutane da yawa za su iya yin oda amma ba wanda ka gane kan cewa ya faɗi kayan nan mai kyau ne ko mara kyau. Sannan ga wannan gurin alama heart ɗin nan, wannan yana nunawa kayan nan mai kyau ne. Misali ka ji daɗin abin, kun ga yadda na sa kamar a ce love ne haka, irin kamar yadda kuke mana like a YouTube. To shi ma gashi kun ga na yi kamar love a kai. To yana nuna kan cewa na ji daɗin kayan. To amma me zai ƙara tabbatar min na gane kan cewa kayan mai kyau ne? Sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo a ƙasa, kun gani a ƙasa kana duba, kun gani aka ce "Product arrived in 9 days in my house in SP, not taxed 100%, highly recommended the seller."
It come without any brand of use and come sealed. Congratulations. Wannan yana faɗa daga mutanen da suke siyan kayan, daga su zaka gane. Yana faɗa kan cewa kayan ya zo a tsakanin kwana 9, sannan kayan nan kuma ya ganta sabuwa, sannan kuma sealed, ma'ana ba a taɓa buɗe ta ba a leda. Sai ya ce congratulations, kamar yana taya su kamfanin murna. Sannan kuma bayan nan kun ga ya rating ɗin su star 1, 2, 3, 4, 5. Star 5 ta tabbatar da kan cewa eh, wannan user, wannan customer ɗin da ya siyi kayan nan ya ji daɗin kayan nan. 29 ga watan September aka yi wannan comment ɗin. Amma date ɗin kar ya zama na kan cewa shine uzuri, saboda misali kaya ne ka saka shi sai lokacin da aka siya, sannan kuma sai lokacin da mutum ya maka comment. Za a iya mutum zai iya siyan kaya amma bai zo ya maka comment a nan ya ce ma kayan mai kyau ba ne ko mara kyau ne ba, amma ya ji daɗin kayan. To wannan da ya comment kadai idan ka duba yana tabbatar maka da kan cewa kayan mai kyau ne. Yanzu idan muka yiwo ƙasa, in ka yiwo ƙasa ga wani guri da aka rubuta view all, sai ka danna akan view all ɗin nan, sai ka jira. Kun ga kana jira akan view all ɗin nan, sai ka yiwo ƙasa, sai ka duba, sorry, ga nan idan ka duba nan rating ɗin nan, star ɗin nan, kun ga 62. Wannan star 5 din ya nuna kan cewa mutane sun yi rating ɗinta 62 times, ma'ana ya fi kowanne sauran. Kun ga sauran stocin ba a sassa musu ba. To star mai star 5 ɗin nan shine ke nuna kan cewa abin ya kai makura, kamar a ce ma abin ya yi kyau sosai. To ya danna star 5, gashi nan 62 rating sun danna star 5. Sai ka yiwo ƙasa, kun gani comment ɗin wannan na farko na ɗazu. Duk wannan shi yake tabbatar maka da kaya mai kyau ne fa ina nuna ma. Yanzu gashi nan wannan daga Brazil ya siya. Kun ga tutar ƙasarsa, ya ce well packed and a great product, I recommend. Yana faɗan kan cewa wannan kayan mai kyau ne, sannan yana ba ku shawara da irin ku siya, ku siyi kayan yana da kyau. Kun gani, idan kana so ka duba za ka gani shi ya siya amma sai turo hotunan cikinta. Kun ga idan ka danna a haka, kana dannawa, kun gani ya nuna mana kayayyakin da yanda wayar take, ga cikinta, ga komanta yanda yake. Kun gani haka za ka gani duk product ɗin da ka siya. Idan ka yo ƙasa shi ya ce well packed. Kun gani wannan wani yare ba za mu iya gane yaren ba, amma gashi nan ya nuno yanda wayar take. Shi ma idan ka danna a haka, kai haka misali, kun ga haka gashi nan kana yi duk za ka ga yanda wayar take a rurrufanta. Sai ka kulle haka, sai ka ƙara yin ƙasa ka ga comment ɗin wani shi ma. Ga wani ma ya ce very good product shi ma. Ga wani ma ya ce very good product, not taxed, arrived very quickly, we are congratulations to CPE. To wannan yana magana kan cewa kun san wasu ba turanci suke ji ba, za ka ga a rubutun maybe za su iya yin kuskure ko wani abu. Kamar Brazil kaga ba turanci suke yi ba, amma wasu daga cikinsu suna jin turanci. To za ka ga rubutun wani lokacin za ga turancin daban yake, amma kuma idan ka karanta za ka fahimta. Wannan shi ma yana magana kan cewa kayan yana da kyau, yana taya store din CPE store murna, saboda a AliExpress store store ne a cikinta. To a bidiyo na gaba duk zan nuna muku wasu sirrikan daban. Yanzu ga wani shi ma in kai ƙasa gashi nan, duk in kai ƙasa zaka ga recommendation ɗin da suke ta yi. Kun gani aka ce battery 100% was not taxed, arrived in 20 days, no marks, perfect, picking for system iOS, okay, great seller. Wannan yana magana kan cewa 100% batir din yana da kyau 100%, sannan ba a caje shi wani abu ba, amma kayansa ya zo a kwana 20. Idan ka duba sannan kuma ya ce great seller, yana nufin wanda ya sayar din eh mutum ne kamar na ƙwarai, ya sayar da abu mai kyau. In ka danna akai haka za ka gani gashi nan shi ma ya buɗe ta, ya yi amfani da ta, to ya ji daɗin ta. To kowa da irin kalar comment ɗinsa. Idan kayan ba shi da kyau zaka ga mutum a ƙasa ya yi comment ya ce bai ji daɗin kayan ba, kayan na banza ne, kaza kaza. Kusan turawa ba kamar mu mutanen mu ba ne baƙaƙe, idan kamar abu bai musu ba za su shiga su yi comment. Mu kuma sai dai ka ji kawai mutum yana cewa Allah ya isa kayansa kaza kaza kaza, wanda kuma in bai rubuta wannan abun ba zai zama na kan cewa wani idan ya zo zai faɗa ciki shi ma ya siya. To daga zaka siyi kaya, idan ka zo ka duba comment ɗin mutane a ƙasa ka tabbatar wannan abin da za su siyar ma mara kyau ne, to sai ka ce a'a ba za ka siya ba. Amma yanzu daga comment ɗin wannan zai tabbatar maka wannan kayan ya kamata mutum ya siye shi, kaya ne mai kyau. To bayan nan misali waya, mun duba waya, sai muke so misali mu dawo baya, bari mu ƙara dawo baya. Bayan mun yi searching iPhone, sai mu zo mu haka, sai mu ce misali Samsung. Kun ga haka Samsung phone, kun gani? Sai mu zo sai mu searching.
Muna yin searching, kun ga ga wata Samsung Galaxy Golden waye, ga ta nan 16 GB. Misali muna so za mu siya ta, sai mu danna akai. Muna danna akai, ita ma kamar yadda nuna muku, kun ga ita ba a yi rating ɗinta sosai ba, mutane ba su danna love ɗin na kan cewa kayan mai kyau ba ne, ba su danna sosai ba. To wannan kamar mutum kaɗan ne abin ya musu kyau. Kun gani suka ce original Samsung Galaxy Golden i923 unlocked 3G waye. To shi ma idan ka yi ƙasa, a ƙasa gashi nan zaka ga recommendation ɗin, sai ka danna akai. Kana danna view all, gashi nan kun gani dukansu ma kusan, kun gani mutum ɗaya ne ya yi recommending 5 star. Kun ga kayan su kamar wannan kayan gaskiya bai da kyau, tunda kaga ba a siye shi da yawa ba, sannan kuma mutum ɗaya ne ma ya yi wannan star ɗin. Idan ka duba yanzu ga kamar idan ka duba zaka ga order, ai yawan order da aka yi gashi nan, mutum biyar ne suka siyi kaya. Ina ji mutum biyar ne suka siyi wayar, mutum biyar ne suka siye ta, sannan kuma odar ba ta da yawa, sannan kuma idan za a yi maka shipping za ka biya $2. To wannan kayan dai gaskiya a shawarce kaga ba shi da kyan siya. To mutum sai ya dinga kula da abubuwa, sai ka kula sosai da abubuwan da suke ciki, saboda in ba haka ba za ka iya siyo abin da bai da daɗi. Kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.